Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Zazzau ya jagoranci jama'a domin mun maulidin bana. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmed Nuhu Bamalli ya jagoranci jerin gwano zuwa gidan Sarkin Ladanai na Zazzau a matsayin al'adan tarihi a bikin maulidi na bana. Bikin maulidi na bana shine karo na 185 da aka shirya a hukumance da a gudanar a garin Zaria. Sarkin ya hau kan doki ya samu rakiyar 'yan uwa na masarauta domin yin mubaya ga fitaccen gidan malamin addinin Musulunci, wato gidan Sarkin Ladanai. An gudanar da bukukuwan murnar ne domin zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manyan malaman addinin Musulunci sun gudanar da addu'o'i a harabar domin samar da tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali a masarautar Zazzau da ke jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya. Abu Ladan, sarkin ladanai na farko da ya koyar da ilimin addinin Musulunci a makarantar da mahaifinsa Kanuri ya kafa a lokacin da ya tafi aikin hajji da kafa, ya dawo da wasu littattafai. Ana karanta waɗannan littattafai na Musulunci a gidan ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal a matsayin wani ɓangare na tunawa da a haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan sun haɗa da yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addu'o'in zaman lafiya da wadata da ci gaban al'ummar Zazzau. Tun daga wannan lokaci har zuwa yau ana ci gaba da karatu da yin addu'o'in maulidi na Annabi a gidan Sarkin Ladanai. Sarkin Zazzau tun daga wancan zamani zuwa yanzu yana ci gaba da halartar taron na shekara-shekara. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.